Dama muga juna, rai zai yi daɗi. Dama muga juna. Na san ki, burin ido ya kalle ki. So jarabta ne, akan ki zan jure duka wahala. Ni nake nema dama a ce muga junanmu. Araba ni da ke mai suna da akwai matsala. Na sha nema har
Yauwa, wai me yasa ba kya son ɗora hotonki a duk online ɗin nan da ake, sai dai kawai in ga kin sa hoton yarinya?
Abin da ya hana ka ɗora hotonka, shi ya hana ni ɗora nawa.
Oh, ta nan kika ɓullo? To na ma gane. Kawai ki ce sabida ke mummuna ce, shi yasa ba kya son ɗora hotonki.
Muni kuma? Ni har ka ma bani dariya. Ashe idan muni ne ya hana ni ɗora nawa, to ashe ɗaya muke da kai, tunda kai ma shi ya hana ka ɗora naka.
A'a, to ai ni abin da ya sa ba na son ɗora hotona, kyauna ne ya yi yawa, shi ya sa ba na son ɗorawa kada 'yan mata irin ku su gani su dame ni.
Ni har ka ma bani dariya. Ashe kai har kana da kyan ma da 'yan mata za su dinga rushing ɗinka? An dai ce yabon kai jahilci. Ni ya kamata in yabe ka, ba kai ya kamata ka yabi kanka ba. To yanzu dai ka tura min hotonka ta WhatsApp. Ni sai na gani, sai na yi alƙalanci.
Ni ba zan fara turo miki da hotona ba, sabida tsada ne da hotona. Sai dai ke ki fara turo min naki. In na fara gani, daga baya in na ga ya cancanta in sa miki nawa, sai in tura miki.
Tab ɗin, ashe ko ba za mu ga juna ba, in dai har ni zan fara tura maka hotona. Domin kuwa ni na fi ka tsada da kake ta tutiyar kana da tsada.
Ke nake nema dama a ce muga junanmu.
Wai ke ba kya gajiya da chatting ne ni kam?
Wallahi Anti Jamila na ɗebe min kewa. Musamman kin ga yanzu da ma Momi ba ta nan, kuma ke ba kya zama a hira da ki.
To ai na ga kin samu abokin hira wanda yake ɗebe miki kewa, shi yasa bana zuwa kusa da ke.
Kaman kin san yanzu ya sauka a online, amma na san zuwa anjima zai.
So ni na kammala abinci. In za ki ci ki je ki ɗauko mana.
Wallahi kaman kin san yunwa nake ji. Bari in je in kawo miki.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Bismillah. Abokina, aka yi. Wallahi lafiya ƙalau, ya garin? Kai dai bacci bacci, kullum dai in an ganka daga bacci kake.
Ah, abokina, ba gwara ni bacci nake ba, ina samu na huta wa raina na samu relief. Kai kuma fa, kullum kana kan online, baka da wani time naka na kanka, da safe da rana har ƙarfe 4 na asuba ganin ka ake online.
To ai ni dole ka gani a online saboda soyayya ta da Safina ta yi ƙarfi. Daidai da saƙon ɗaya in ban ganta a online ba, bana jin daɗi.
Kai dai ba za a raba ka da chatting da Safina ba. Kuma abokina, gaskiya kana ban mamaki. Ta ya za a yi kana soyayya da mace?
Wacce baka taɓa ganin ta ba, kuma sannan ka nemi ta tura maka da hotonta ta ƙi. Wataƙila ma mummuna ce shi yasa take ɓoye maka.
To ai wannan ba wani abu ba ne ba. Saboda na nemi ta tura min hoto ba ta tura min ba. Ai ina ga zuwa gaba za ta iya tura min. In kuma mummuna ce ma ai za ka ganta duk lokacin da ta turo min hotona zan zo har gida zan zo in same ka zan nuna maka.
To shikenan Allah ya sa ka ga. Ni yanzu ba ma wannan ba. Tashi za ka yi mu tafi wajen Alhaji Aminu saboda ya kira ni akan maganan wa'annan kayan. Dan yanzu haka ma an gama gidan mu kawai ake jira.
Ok Allah ko? A to shikenan gaskiya.
Ko shi ma ba za ka je ba mutumin nan.
A'a ba ya Allah ai magana kuɗi ce kai ma ka san magana kuɗi baba na ai ta kori komai. Indai ana batun kuɗi ai ba a
Ka manta ruwan naka.
Kuma fa na manta daɗin chat ne yasa.
Na san ki burin ido ya kalle ki.
Wallahi Amina ban san me yasa ba idan na hau online ban ga Sagir ba, bana jin daɗi. Lokaci ƙalilan na kamu da son shi, ba don komai ba saboda yadda yake maganarsa da yanayin ba da dariyar shi.
Shi yasa a duk sanda na tsinci kaina ni kaɗai ɗina matuƙar yana kan online to yana ɗebe min kewa.
Safina lamarin ki na bani mamaki.
Mamaki kuma Amina na me kenan?
Yadda kika kamu da son wanda baki san shi ba, kawai saboda kun haɗu a Instagram. Tausayin ki nake. Ranan da zai zo ya barki ba za ki ƙara jinsa ba.
Haka ma ba za ta faru ba ƙawata. Ina da yaƙinin son da nake mishi ya fi so na. Kawai ki taya ni da addu'a.
Eh ban ki ta taki ba. Zan kuma taya ki da addu'a. Amma ya aka kika gane yana son ki?
Saboda idan na samu matsala da shi yana fi na shiga damuwa.
Wannan ba hujja ba ce. Ina so ki gayyace shi ya zo garinku, ya zo nan inda kike.
To amma fa kin san ba ɗan garin nan ba ne.
Eh, shi yasa ma hakan ne ya bani ƙwarin gwiwa cewa ki gayyace shi in har yana son naki zai zo.
To shi kenan zan yi yadda kika ce ƙawata.
Sadiya.
Na'am.
Kan maganar Jannat na zo domin mu yi shawara a kai domin wannan larurar da take ciki bai kamata mu zuba ido mu ƙyale ta.
Ƙwarai kuwa, ni karan kaina ya kulle, ba na gane komai akan wannan matsalar da ƙawata take ciki.
Ni shawarar da zan bayar a kan ni da ke mu je mu nemi mafita domin mai mu ma ba da gudunmawa tunda ba za mu zuba ido mu ga mun bar iyayenta akan wannan lamarin ba, ya kamata mu taimaka musu da wannan larura.
Ƙwarai. Kai yanzu a wurinka akwai wani mafita ne?
Eh, to mafita ɗaya shine bara mu ga zuwa gobe in Allah ya yarda zan neme ki, zan je ni ne shawara. In na yanke shawara ne kuma zan neme ki. Gashi yanzu lokacin sallah yayi, dare ya riga yayi, magariba ta yi. Zan je na yi sallah, gobe in Allah ya kai mu zan neme ki.
To shi kenan ba komai. Allah ya nuna mana. To na gode. Sai anjima.
Na san ki burin ido ya kalle ki. So jarabta ne akan ki zan jure duk wahala. Ni nake.
Wallahi Umma ba ni na kashe shi ba. Ta yaya za su rinka tuhuma na akan abin da ban san da shi ba? Allah yana ji yana gani ko kiyashi ba zan iya kashewa ba balantana mutum.
Na sani Zannat, na san ba ke kika kashe shi ba, na san abin da zaki, na san abin da ba zaki ba, amma ki yi haƙuri. Allah yana bayan mai gaskiya, kuma gaskiya za ta fito insha Allah. Ki yi haƙuri. Yanzu ma zancen da ake ciki kafin na fito, ɗan uwanki wato Ibrahim ya tafi wajen mai gidansa, kuma duk akan maganan ne. In Allah yadda za ki fito. Ki yi haƙuri Zannat.
Kwantar da Ki haƙuri Zannat, ki haƙuri, ki haƙuri. Duk babanku shine suna jefa ki a wannan masifar.